Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Majalisar Dokokin Najeriya ta zartar da dokar ɗaukin shekaru 15 ga mutanen da suka kai wa 'yan bindiga kuɗin fansa bayan sace 'yan uwansu. Gwamnatin jihar Zamfara ta sauke sarakuna biyu da hakimi guda bayan da aka gano suna da hannu wajen taimakawa 'yan bindiga a jihar. Masu gudun hijira a jihar Neja sun ce 'yan bindiga sun mamaye gidajensu yayin da su kuwa ke kwana a ƙasan bishiya. Wani sojan Najeriya ya hallaka kansa bayan da aka kama shi da zargin taimakawa mayaƙan Boko Haram. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 27 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan an sha ruwa lafiya. Majalisar Dokokin Najeriya ta zartar da dokar a kan masu biyan kuɗin fansa don ganin sun fuskanci ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Ƙudurin dokar da aka gabatar tare da zartar da shi a zauren majalisar ya ƙunshi ɗaurin rai da rai ko hukuncin kisa ga wanda aka samu da aikata satar mutane. Tun a baya dai aka gabatar da ƙudurin haramta biyan kuɗin fansa daga 'yan uwan waɗanda aka sace, yayin da majalisar ta yi dokar ɗaurin shekaru 15 ga duk wanda ya biya kuɗin fansa ga 'yan bindigar. Majalisar ta ce haramta biyan kuɗin fansan ga 'yan bindiga zai taimaka wajen rage yawan satar mutane da ake fama da shi a ƙasar. A bisa nazari da majalisar ta yi, ta gano cewar biyan kuɗin fansan da ake yi shi yake ƙara ta'azzara satar mutane a Najeriya. Bayan majalisar ta gama muhawara akan dokar, za a aike da ita gaban shugaban ƙasa domin sanya hannu a kanta. Mutane a Najeriya na cece kuce akan dokar ɗaurin shekaru 15 ga wanda aka samu ya biya kuɗin fansa bayan sace ɗan uwansa. Masu gudun hijira a jihar Neja sun koka akan yadda 'yan bindiga ke kwana a gidajensu wanda suka bari, yayin da wasu daga cikin masu gidajen ke kwana a ƙarƙashin bishiya. Mutanen da suka bar gidajensu a ƙaramar hukumar Munya ta jihar sun ce a halin da ake ciki 'yan bindigan na kwana a ɗakunan gidajensu, yayin da su kuwa suka koma wasu ƙauyuka a kusa da Minna, babban birnin jihar. Garuruwan da abin ya shafa akwai Kafana, Kulbago, duka a ƙaramar hukumar Munya. Rahotanni sun tabbatar da cewar an yi garkuwa da wasu mutane da suka tafi gona domin shuka doya a ranar Talata. Mutane da dama 'yan bindigan suka yi garkuwa da su, ciki kuwa akwai mata, sai dai maza sun fi yawa a ciki. 'Yan bindigan sun afka garuruwan Kuci, Kafana, Cibani, Wuloto a yammacin ranar Talata, sannan suka yi garkuwa da mutanen. Guda cikin 'yan gudun hijiran ya bayyana cewar 'yan bindigan sun farwa mutane da misalin ƙarfe 4 na yamma. Wani sojan Najeriya ya kashe kansa bayan da aka gano yana da hannu wajen taimakawa mayaƙan Boko Haram a jihar Yobe. Rahotanni sun ce ana zargin sojan da taimakawa mayaƙan Boko Haram a hare-haren da aka kai kwanan nan. Hare-haren da aka kai a Gashuwa da Gaidam ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane da dama, yayin da wasu suka jikkata. Jami'an tsaro sun kama sojan ne a lokacin da yake ƙoƙarin guduwa, yayin da ya fuskanci an gano yana da hannu wajen taimakawa 'yan Boko Haram. Sojan, wanda ƙwararre ne wajen sarrafa makamai, ya ƙwace wata bindiga daga hannun wani soja da ke rakiyarsa kuma nan take harbe kansa. Mayakan Boko Haram sun kai wasu hare-haren bama-bamai a jihar Yobe, lamarin da ya sanadiyar salwantar rayukan mutane da dama. Masu kallon muka da ku manta, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako. Ku dakace mu.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. An yi kira ga al'ummar Najeriya da su mayar da hankali wajen karanta Alƙur'ani mai tsarki domin samun falalar da ke cikinsa. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ita ce ta yi wannan kiran jim kaɗan bayan hattama tafsirin Alƙur'ani mai tsarki da ta saba yi duk shekara. Ta ce karanta Alƙur'ani yana koyar da tarbiyya, tsoron Allah da kuma tsoron wato ta kuma haƙuri.
Tsoron Allah yana koya juriya, yana kuma koya kyauta, yana kuma koya haƙuri, yana kuma ƙara mutum yawan ta ibada, kuma lafiya ta fi samuwa cikin watan Ramadana. Ba domin duk aka zo karanta ayoyin Qur'ani sai an samu ƙarin tarbiyya sosai a ciki. Su ji tsoron Allah kuma su san me suke yi akan gaban su. Su tsaya kansu, zama mutanen ƙasa masu gaskiya, masu kishin ƙasarsu da kishin al'ummarsu. Ni wannan shine a raina a yanzu gaskiya, kuma shi ke ba kowa zaɓuwa. Ka samu iyaye da masu kishi, ƴaƴa masu kishi, za mu samu ƙasar mu ta gyara insha Allah rabbi. Matasa ina so jajirce san kansu, zan zama kasu zama cima zama ko kasu duk abin da samu suna yi, duk abin da kai haƙuri wata Allah zai baka ɗauke duk halalin ka ne. Wata rana ina sa ran Najeriya ta canja, zama ƙasa ce mai adala, ƙasa ce za a ji daɗin ta insha Allah. So da muna da matasa masu kishi, masu kuma zuciya, suna zama matasa su kawo masu manyan ƙoƙari da kishin kansu da kishin zuciya.
Ta ce ta shafe shekaru 28 tana tafsirin Alƙur'ani mai girma a jihar Kano, wanda a halin yanzu suke kan hanyar sauke Alƙur'ani karo na huɗu a wajen tafsirin. Malama ta Sallah ta ja hankalin al'ummar Najeriya da jihar Kano da su ci gaba da dagewa da addu'a domin samun shugabanni na gari. Ta ce a wannan lokaci Najeriya na buƙatar addu'a ne ganin halin da take ciki na tashe-tashen hankula da kuma gurɓacewar tarbiyya. Bayan kammala tafsirin, an gabatar da addu'a ta musamman akan Najeriya da wasu fitattun mutane da suke yi wa addinin Musulunci hidima. Matan aure da dama ne da 'yan mata suka halarci tafsirin wanda take gabatarwa kuma ta saba yi a dukkanin watan Ramadan. Gwamnatin jihar Zamfara ta kori sarakuna biyu bisa zargin taimakawa 'yan bindiga da suka addabi jihar. Gwamnatin ta sauke Sarkin Zurmi Alhaji Atiku Abubakar da Sarkin Ɗan Sadau Alhaji Hussaini Umar daga kujerar mulki bisa zargin taimakawa 'yan bindiga. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Dosara shi ne sanar da haka bayan da majalisar zartarwa a jihar ta amince da sauke sarakunan biyu. Haka kuma majalisar ta amince da sauke hakimin birnin Tsaba Suleiman Ibrahim Ɗayyabi daga mukaminsa. Kafin amincewar majalisar zartarwa a jihar, sai da aka kafa wani kwamiti na mutane shida domin gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi.
A binciken da kwamitin ya yi, ya gano cewa sarakunan na ƙwace filaye da gonakin wasu mutane da suke mulka, kuma tuni gwamnatin ta bayar da umarnin mayarwa waɗanda aka ƙwace wa filayen da wuraren su. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a ƙasar Saudiyya ta buƙaci musulmi a ƙasar da su fara duba watan Shawwal daga ranar Asabar. Majalisar ta ce a ranar Asabar ake cika azumi na 29, wanda ake sa ran ganin jinjirin watan Shawwal a ranar. Sannan ta bayar da sanarwar cewar duk wanda ya ga jinjirin watan Shawwal zai iya sanar da mahukuntan da lamarin ya shafa waɗanda wato a wuri mafi kusa da shi. Mahukunta a ƙasar Saudiya sun bayar da umarni ga dukkanin masallatan Idi da su fara shirye-shirye da ya dace duba ga lokacin da ke gabatowa. A ranar Laraba wayewar yau Alhamis, rahotanni sun ce sama da mutane miliyan 2 ne suka halarci sallar dare da ake gabatarwa a goman ƙarshe na watan Ramadan. Musulmi a faɗin duniya sun halarci ƙasar Saudiya domin yin ibadar umara bayan da aka shafe kusan shekaru 2 da takaitawa sakamakon annobar corona. Masu kallon mu, duka duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Sulaiman, Amina Tahir, Muhammad Ahmad, Murtala Ibrahim Sada da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, amin.